الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، وليضربن بخمرهن على جيوبهن، ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن، أو ما ملكت أيمانهن، أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء، ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله، والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العظيم.
الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق الكل يدبر الكل حيث شاء وكيف شاء وأين شاء ومتى شاء وإلى ما شاء. والصلاة والسلام على من جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما فقد عاش في نور كالنهار إذا جلاها، ومن تركهما فقد وقع في ظلمات كالليل إذا يغشاها. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة والأخوات في الإسلام والإيمان والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara tajaddidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, makaɗaici mai kowa mai komai, allazi jalla sha'nuhu wa ta'ala sultanuhu wa taqaddasat qudratuhu, wanda ya yassare mana, ya yarje mana sauka a wannan gari mai albarka, wato birnin Potiskum, ƙarƙashin jihar Yobe, Najeriya. A jirgin nan na Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunnati, haɗaɗɗiyar Izala mai cibiyar gudanarwa a birnin Jos, jihar Plateau. Assasa marigayi a Sheikh Ismail Zakariya rahimahullah wa ghafara lahu, da shi da malamin sa tauhidi da Isa Wasu Nigeria a Qadi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da iyayenmu, malaman mu, ɗan uwan mu maza da mata waɗanda suka riga mu da imani, Allah ka gafarta musu. Haɗaɗɗiyar ƙungiya da take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, Sahib al-Azm Kabir al-Himmat Asfar Kabir Qawi al-Irada. Na fata Allah ya ƙara masa taimako da tallafi da mataimakansa gaba ɗaya a wannan majalisa ta koli ta malamai, tun daga kan mataimakin shi na ɗaya Samatu Sheikh Yusuf Muhammad Saboda daga cikin da na biyu a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da mataimakansa gaba ɗaya, da daraktan mu na 'yan agaji na ƙasa, daraktan janar Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Duka muna musu addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala kakka basu da dabarar su, Allah ka iya mu. Wannan jagoranci da suke na wannan ƙungiya mai cike da alkhairi, Allah ka sa musu a mizanin lada. To, ƴan uwan musulmi, kamar yadda muka sani, wannan gari na Potiskum garin sunna, garin Potiskum garin mutanen alkhairi masu san addini. Allah ya ƙara ma wannan gari albarka. Don haka duk sanda muka zo muna yin addu'a ga manyan manyan shugabanni na wannan gari, yadda muka ga sun ba addinin musulunci goyon baya, musamman koyarwa ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Tun daga kan ciyaman na majalisar sarakunan jihar Yobe, a His Royal Highness Alhaji Umaru Ibn Abani, da mahaifin Potiskum His Royal Highness Alhaji Umaru Abubakar Ibn Umaru Bauya. Allah ya ƙara musu lafiya da taimako da jagora. Sannan yan uwan musulmi, kamar yadda muka sani cewa wannan izala, mutanen wannan gari ko kuma mutanen wannan jiha na Yobe ana yaba musu ba kaɗan ba. To muna fata Allah ya fi mu yabawa. Izalar da take gudana ta jihar Yobe a ƙarƙashin shugaban majalisar malamai na wannan jiha shine Sheikh Haruna Ibrahim Gashuwa, Allah ya ƙara masa lafiya a kan wanda yake da ita, da shugaban gudanarwarsa, sannan ga daraktan agaji na wannan jiha mai albarka Alhaji Ismail Muhammad, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa musu ya taimaka musu. Wallahi muna godiya akan wannan jagoranci. Jazakumullahu anil islam wal muslimina khaira. Sannan alhamdulillah ana ta ƙara samun ci gaba. To shi kenan. Wai ya ce akwai gyara a sunansa, amma gane sarkin kan da ke nufi. Shi kenan, saƙon ya isa, Allah ya taimake mu. Wannan izala ta Potiskum wanda sai dai a gwada ta da wasu jihohin, ƙarƙashin jagorancin Dr. Aliyu Ibrahim da Alhaji Dr. Aliyu Isa Muhammad. Allah ta'ala ya ƙara masa taimako da shi da mataimakansa gaba ɗaya, da shugaban gudanarwa Alhaji Muhammad Kwalkwai, kai da sauran al'umma waɗanda suke ta aiki ba ji ba gani ba dare ba rana, wanda ba suna yi ne don a faɗa ba ko kuma don ka biya su a nan duniya. Da me za ka biya su? Me suke nema? Suna neman yardar Allah. ‘Yan agajinmu na fili da na koye, ‘yan midiyanmu, mazanmu da mata waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan karantarwa ta sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka kiyaye mu daga hasada ko ganin fifiko a kan wani. Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu. Kuma muna addu'a alhazanmu da suka yi aiki a wannan shekara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukansu. Allah muna tawassuli da ayyukan mu gaba ɗaya wanda ka karɓa, ka yaye mana bala'i da damuwa. To kamar yadda aka sani cewa wannan wata walima ce wanda aka gabatar ta ɗaya daga cikin ɗalibanmu da ke Abuja, wanda shi sakataren majalisar malamai na FCT Abuja yake ta cewa ya rako ni, ya rako ni, alhali kuma buɗewa ya ni na rako shi. Shi ne Sheikh Tahir Adamu, kuma sannan assistant director ne fa a Villa da muke ganin shi a hakan nan.
Duk tsiyatakun nan ba da su ne ake ba, amma suna kallo ana yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ɗaya daga cikin aminanmu ne ya samu aure, kuma ɗalibin da muke tare da shi shine kuma ɗan agaji, shine Fadilatul Adam Idris. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi ƙaruwa, ya samu aure. Allah ta'ala ya fara kawo shi da suna malama Hauwa wanda aka ɗaura aure da ku. Na farko muna addu'a akan Allah Tabaraka wa Ta'ala sa mu wannan aure albarka. Muna yin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi: barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahuma fi khair. Allah ya samu wannan aure albarka. Lalle ko shakka babu, duk wanda ya samu aure ya cancanci a tama shi murna. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: man tazawwaja lillahi faqad istakmala nisfa imanihi wa yattaqillaha fi nisfi baqi. Zaka iya cewa faqad istakmala nisfu imanihi, akan cewa nisfu shine fa'ili. In kuka ce faqad istakmala nisfa imanihi, ya zama al-fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, iman sai zama mudafun ilayhi. Amma ala ayi halin ruwan karanta fassara shine wanda duk ya aure don Allah dan raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, dan ya tsare kansa daga alfasha, dan ya kuwa zuriya, dan bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce: tazawwaju wa dudul wuluda fa inni mukasirun bikum al-umama yawm al-qiyamah, ko kuma fa inni mukasirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. Ku auri matan da kuke so kuma masu haihuwa, idan ba ku zane ba. Fa inni mukasirun bikum, domin ni ne alfahari ne da tasirin ku, wanda zama alfahari. A wata ruwa ka ce al'umma, wata ruwa ka ce al'anbiya. Za a taso babu al'ummar da ta yi wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To in ba haihu ba a yi yawan, to kuma ya za a yi yawa in ba a yi aure ba? To saboda haka idan mutum ya aure da wannan kyakkyawan niyyar, to ya samu rabin credit ɗin imanin da shi kai shi aljanna, sai ya ji tsoron Allah wajen riƙe ta a sauran rabin. To babu wanda ya cancanci a kama shi murna kamar wanda credit ɗin imanin shi ya kai rabi na shiga aljanna. Yanzu ana son ya samu sauran rabin ne a wajen zamantakewa da ita da kyautatawa. To da haka lallai hakika muna tafa ka murna, Adam Idris, Allah ya zaunar da
Lafiya. Kuma duk matashin da kaga yayi aure ya kira walima, kuma waliman nan ba cewa ya a zo a yi fati ba, bai kira DJ ba, a sai ya zo ya ce a sanar da mutane mai Allah ta'ala ke so, me kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya so. To wannan alama ce ta cewa wannan ni'imar auren da Allah ta'ala ya bashi, wallahi ni'ima ce mai ɗorewa tun daga duniya har aljanna. Don Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma ya ce: wa iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah subhanahu wa ta'ala ce
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Kai ba fara Ramadan ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa iz ta'azzana rabbukum, annabi ka gaya musu lokacin da Ubangijinku ya shela ya ce a gaya muku, la in shakartum la azidannakum. Sai da Allah ta'ala ya rantsuwa ya ce wallahi in kun gode sai na ƙara muku. Da yanzu shi Adam, wannan aure da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu lokacin da aka ɗaura shi, ni'ima ce Allah ta'ala ya mai ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. To Allah ya yi rantsuwa in dai ka gode sai Allah ya ƙara ma. Amma sai dai godiya, Allah ta'ala ya faɗa abin da ake ce ma godiya. Allah ta'ala ya ce: wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuma kuka kafirce, ma'ana maimakon irin yadda aka ce a gode ma Allah ta'ala ba hakan kuka yi ba, to lallai azabar da za ta biyo baya da nikima da nadama tana da tsanani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka duk mutumin da ya samu ni'ima muka ga ya ce a zo a yi wa'azi, ya samu mutanen kirki, ya ce kai hajan nan taku ina tare da ku, to wannan alama ce ta cewa wannan ni'imar da Allah ya masa alkhairi ce.
Aure ne, haihuwa ce, mulki ne ya samu, gida ne ya gina, koko wata mata ce take casa shi ya rabu da ita, da ana walima. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ni'ima ta ɗore har gidan aljanna, muna maka wannan addu'ar. To yaya ake yin godiya? Don mu gane cewa shi Adam Idris godiyar da Allah ta'ala ya ce a yi irin ta yi, don mu kyautata masa zaton cewa wannan ni'imar za ta ɗore, a sami 'ya'ya masu albarka, a ce gara da aka yi, sannan ya zama sanadiyyar shigar su aljanna da shi da ita. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kira godiya na farko dai aiki ne, ba da baka ba ne kadai. Kamar yadda muka sha faɗi, ita godiya sai ka aikata, ba za ka ce kawai na gode kai zaune ba. Abinda kalmar ashukuru take nufi, a'a, ai aiki ne. In muna son mu gane, mu ɗebi wasu ɓangarori guda biyu na Alƙur'ani mai girma, ayoyin da ba su wuce biyu ko uku uku ba. Shine Alaramma za mu fara ɗaukar suratul Saba'i. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba haka ma, ai sai na gaya ma dole. Komai hadda sai ya jira in faɗa ko? Ya'maluna lahu ma yasha'u.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
اعملوا آل داود.
اعملوا آل داود شكرا.
نعم.
وقليل من عبادي الشكور.
To sai suratul Ahqaf, wa wasainal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Haka.
حملته أمه كرها ووضعته كرها. وحمله وفصاله 30 شهرا.
Na'am.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني.
Na'am.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي.
Haka.
وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
To Alaramma sai suratul Naml, wa hushira li Sulaimana.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Na'am.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
فتبسم ضاحكا من قولها.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي.
Haka.
وعلى والدي وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Hasbuk, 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 hasbuk. Wato jama'a, ga wata magana, ba wasa ba ne, da gaske ne. Shi dai aure a kan shi muke wannan walima, kuma sunna ne, kuma muna faɗan fa'idojinsa da muhimmancinsa. Amma a wajen ɓata hadda da aure yake yi, ka gane? Inda magana hadda ne, to da sai a ce a samu wasu alaramomi a keɓe su ɗan ɗau lokaci ba su yi aure ba don mu samu Ƙur'ani. Saboda yanzu aure da ka fara cefa ne ke rikirkita haddar. Gashi ka haddace, amma wallahi sai ka rasa can ne ko can ne ko ne ne, sai ka riga haɗa ayoyin. Shi da kuka ji shi gangaram ɗin nan tana zuwa shi ba, ai zai aure. To wannan ayoyi da Allah ya karanto, alhamdulillah, a cikin su Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa godiya aiki ne. A cikin suratul Saba'i da ya fara karanto, Allah ta'ala ya ce ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ma Annabi Suleiman ni'ima, shi mai mulki ne, kuma shi annabi ne, kuma shi manzon Allah ne. Da haka aka tattara mai hadda aljanu, ya amaluna lahu ma yasha'u, suna masa duk abin da yake so, duk gine-ginen da yake so aljanu ne suke min mahariba, su gina mai masallatai, wata mafila su mai butun-butumaye, wajifanin kaljawabi su masa akusa kaman kududdufai, wa kudurin rasiyat, kuma suna masa tukwane kafafu waɗanda ba a tuntsirawa a wanke saboda girman su. Sai Allah ta'ala ce i'malu ala Dawud da shukura, ya ku iyalan gidan Dawud, shine Sulaiman alaihi salam, da shi annabi Dauda da duk waɗanda suka yi imani da su. Allah ta'ala ce ku aikata godiya. Sai ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, amma sai dai yan kaɗan ne daga cikin bayina suke da godiya, suke godewa, suka san yadda ake godiyar. To nan magana take da ban tsoro. To dole mu lalibiya ake godiyar dan mu san muna daga cikin kalilun ɗin can, yan kaɗan ɗin can. To shine sai na sa ya karanto mana suratul ahqafi: wa saynal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah ta'ala ya ce mutumin kirki shine wanda ya san mahaifiyar shi ta ɗauke shi damuwa akan damuwa wata 30 haka daga haihuwar shi zuwa yayan shi. Saboda haka idan ya girma hankali ya zo masa ya kai a shudda daga shekara 33 zuwa 40, Allah ta'ala zai ya ce sai sa tunani ya ce ya Allah auzi'ini ai alhimni kamini ilhama an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode mu wannan ni'ima da ka ni'imta a gare ni, wa an a'mala salihan tardahu, shine wa ala walidayya, da iyayena guda biyu sun yi wahala da ni, wa an a'mala salihan tardahu, shine ya Allah taimakannin aikata aikin da ka yadda da shi, Allah taimakannin aikata aikin da za ka yadda da shi, wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka inni minal muslimin. Malaman tafsiri suka ce Abubakar na Siddiq radiyallahu anhu yana daga cikin waɗanda ake kallon shine na farko wanda za a kwatanta da dalilin saukar wannan aya. Dan in ka cire shekara 2 na farkon manzancin manzo sallallahu alaihi wasallama, sadda ya kai shekara 40 Abubakar na Siddiq a daidai wannan lokaci babansa Abu Quhafa ya musulunta, sannan mahaifiyarsa Ummul Khair ta musulunta, sannan ɗansa Abdurrahman bin Abubakar ya musulunta, sannan akwai kuma ɗansa wanda ake ce jika kenan, ɗa kenan, ɗan jika, ɗan ɗa Abu Atik, shi ma a wannan lokacin ya musulunta. To daga da hai aka ce wannan ayar da ta sauka yana nuna yadda ka san iri ɗaya abin da ya faru da Abubakar na Siddiq. Sai ce ya Allah taimake ni in aikata abin da za ka yarda da ni a matsayin godiya akan wannan ni'ima da kamun. Sai muka ƙara kwatanta magana Annabi Suleiman a cikin suratun Namli, amma ba za mu karanta duka ba saboda lokaci. Fatabassama dhahikan min qawliha, lokacin da ya ji maganar tururuwa sai aka ga Annabi Suleiman yana murmushi, sai koma yana dariya ma min qawliha, saboda ya ji kankanin kwaro yana magana, wanda sai a bana ne ko daga bara zuwa bana ne. Sannan malamai masu bincike na buramun ƙasa suka gane ashe a ƙwari gaba ɗaya tururuwa ce kawai take magana. Amma jibal Qur'ani mai girma mutuntuni ya gaya mana tana magana. Fatabassama dahikan min qawliha faqala wa qala rabbi auzi'ini, sai ya ce ya Allah da kamun wannan ni'ima ina jin magana na wannan kankanuwar ƙwaruwa, to ka mini ilhama, shine auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, in gode ma ni'imar da kai min da kuma iyayena, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ya Allah ka shigar da ni cikin bayinka managarta, ya Allah ina maka wannan roƙon. To da wannan ne muka gane ashe Adam Idris ya kira na Allah, ya kira gayya Allah dan ya san ni'imar nan daga Allah ne, kuma yana son wannan ni'ima ta dore a nan duniya, kuma yana son daga nan duniyar ni'ima har a lahira. To wannan ne muke kyautata mai zato, tunda kyakkyawan aiki da yin alaka da mutanen kirki lokacin da Allah ta'ala ya maka wata ni'ima shine alama cewa ka gode ma Allah godiyar da Allah ya yi alkawarin in dai an yi ta sai da ya rantsuwa ya ce wallahi sai ya ƙara ma mutum. To saboda haka jama'a musulmi wannan shine godiya, dan na san ba yau aka sa wannan ɗaurin aure ba, auren Hawa'u da Adam, amma fa nan Potiskum ba can wanda malam ya bayani ba, can iyayenmu gaba ɗaya, a'a wannan Adam da Hawwa'u amma na Potiskum. To ai ba jiya aka sa ba, ina jin an yi watanni Da suke cewa kuke shaidan ya kai ku lokacin, cewa suke Allah ya kai su lokacin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu lokacin. Shi daga Abuja ya taso, mutum nawa ne suka taɓa tasowa daga Abuja suka mutu a hanya? Allah kaɗai ya san adadinsu. Ya ce Allah ka kai ni lafiya, Allah ya kawo shi lafiya. Dukkan abin da ya tsara cewa yake Allah ka taimake ni in yi, kuma Allah ya taimake shi ya yi. To duk musulmi abin da yake faɗa kenan. Amma sai in Allah ya aiwatar ma da ni'ima, sai mu ga na Allah zaka kira ko na shaidan. Sadda dai da kake son ni'imar kana ta cewa Allah Allah, amma da an tashi kuma sai ka kira wato ainihin tawagar shaidan, sai ka ce a zo a yi fati. To wannan alama ce ta cewa ni'imar tun daga nan ta rushe, wannan ni'imar sai ta zama nadama. Allah ka tsare mu. To sannan a wannan janibi nake ƙara cewa ƴan uwa musulmi, aure, institution na aure abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda iyaye ya kamata mu ɗau matsayinmu a matsayin iyaye. Wato bai kamata tun lokacin da aka yi aure a ce to ga 'yanmu nan a kula da ita. Iyayen amarya suna faɗin wannan, su kuma iyayen ango suna cewa ai ɗanmu mutumin kirki ne. To faɗin ɗin nan kowa da ɗan shi, tun daga nan an fara samun matsala. Ku riƙa cewa 'ya'yanku. Iyayen amarya an sun ce 'yanmu, to an samu matsala, wancan ba ɗansu ba ne. Ku riƙa cewa 'ya'yanmu ku iyayen amarya. Sannan ana son waliyai waɗanda su ne ake maida al'amari zuwa gare su game da sha'anin aure. In ma aka yi auren ba su auren bai yi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan aka yi aure, idan amarya ko mata ta kawo complain, kada daga ta faɗi cewa an min kaza da kaza, haka zai mana rashin mutunci, to ki dawo, ki dawo, ai ba dole ba ne, ai ba dole ba ne, ai ba haka muka yi da su ba. Ko kuma ta yi waya ta ce ana min kaza da kaza, sai ka ce ki zauna ki haƙuri, kar ki kuskura ki zo nan, ki ma yi wani wajen da mu da ki zo nan. To wannan duka ba daidai ba ne. Wane ne mai daidai? Shine wanda idan aka ji wani abu ya taso ta yi waya, to yanzu ƙoƙarin da za a yi, fa ba'athu hakaman wa in khiftum shiqaqa bainihima.
Shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira.
To wannan matakan guda uku iyaye ku ji ku sani, duk ɗayan da ka ɗauka kuskure ne. Ɗiyarka wadda kama aure ta kawo complain, ka ce ƙarya take yi, kar ma ta kuskura ta nufo gidan. Ko ɗiyarka ta kawo complain, ka ce ta zo ta zauna, dama kana da ɗakin da za ta zauna, da ka san wulaƙanci ne ma auren da haka za a yi da ba a yi ba. Da wanda za a kawo mu complain ya ce to ki je ki ta haƙuri, uwarki ma haka take ta haƙuri. Duka wannan kuskure ne. Allah ta'ala cewa ya fa in kiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan aka ji tsoron wata baraka, ba fa sai ta taso ba, a'a, da an ji kis, to sai a nemo maga'isa ta ɓangaren ango da maga'isa ta ɓangaren amarya. In dai kowannensu ya zo da kyakkyawan niyya, Allah ya alƙawarin zai saita tsakaninsu, ba za a samu matsala ba. Amma kai baba dattijo da ta zo ta ce maka akwai problem, ka ce ƙarya take, to da haka ne wata matar za ta zauna a dinga cutar da ita, ana ƙuntata mata. Ta iya yiwuwa wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, shi ɗin ba mutumin kirki ba ne, azzalumi ne, yana zaluntar ta. To kuma ka ce ƙarya take, kar ta kuskura ta nufo gidanka, daga yin auren ku za ta nuna ma wani. Ba a yin haka. Wannan ka saba ma Allah, ba ƙoƙari kai ba. Wai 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 kai wai babban gida ko gidanku ba, wannan babban gidan hauka ne, ba gidan hankali ba ne. Sannan idan ta kawo complain, ka zo ka ce a'a ai haka ne, kai kawai ba ma ka buƙatar ka ji bayanin shi angon ya aka yi, to gaskiya ba kai adalci ba. Don duk mutumin da yake da mata to ya san matsaloli irin na mata. Idan mace ta san za a goyi bayanta, to haka nan ma za ta ƙirƙira ƙarya ta ce an mata, kuma alhali ba a mata ba. To haka kuma ko da uban da zai ce ki je ki ta haƙuri, ban gane ta haƙuri ba a cikin zaluncin. Abin da ake so a yi shine bincikawa ake, ba laifi ba ne.
Wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya koyar da mu wajen magana zamantakewa auratayya. Sai a san ina ne za a lalubo bakin zaren domin ya zanto ba wanda ya cutar da wani. To wannan a janibi gyaran da ake so a yi kenan. Mu da yake muna kusa, mun taɓa zuwa wani wa'azi a wani ƙauye na Gwarawa Gwari. Wani abin ana faɗan shi, wallahi sai kai kaman a nan ƙasar aka samu irin wannan jahilcin. Wani bawan Allah ɗansa ya yi aure, shine sai zai musu faɗa da ango da amarya, yasa aka kira su. Kai, zama da mata sai haƙuri, saboda haka ni ma haƙuri ne ta yi da uwarka. Ya ce ke kuma ke ma dole sai kin yi haƙuri. Kin ga uwar shi nan, saki 1000 na mata saboda haƙuri, inda bacin haƙurinta na mata saki ya fi 1000 da yanzu ba ta a gidan nan. Saki 1000 ba shi bai san ma daga uku ba ne. Ya ce saboda tsaba haƙurinta na mata saki ya fi 1000, amma da yake baiwa Allah ce, kin ga gata na ta haƙuri, da haka ke ma ki haƙuri irin nata. To kaga irin wannan ai ba maslaha irin wannan tsarin aure. To muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da su lafiya. To yan uwa musulmi, wannan shimfiɗa ce saboda walima ce ta aure, kuma muna musu addu'a, muna fatan alkhairi. Maganar da muke so mu tattauna a kai shine halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina mafita? Yau a ƙasar Najeriya fa halin ya kai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. A ƙasar da take da shugaba, ƙasar da take mai cin gashin kanta, babbar ƙasa irin Najeriya a Afirka, ita daga shimfiɗa ita ce wai za a kama mutane a kai su cikin daji, a yi ta communicating da waya, a yi wata ɗaya, wata biyu, wai ana communicating da su, su waɗanda suka kama mutanen, su faɗi yawan kuɗin da za a ba su, har a je a sai da abin da za a sayar, a tattara kuɗin, a je a samu mutanen a ba su kuɗin, kuma su anshi kuɗin wadda a cikin Najeriya, sannan kuma su ci bilis. Kai jama'a, ba fa dabbobi ake mulki ba, mu ba dabbobi ba ne, ba mahaukata ba ne. Yau Najeriya mun kai halin da, ko kuna tsoron kan ɓaro muku aiki ne? Saboda akwai saƙo da muka so mu isar, amma dai to da mun so mu isar da ɗan wani saƙo ne, to har ma an janye alarama. Kai, amma na cika angon nan na maka walima mai yawa. Da na so isar da saƙo zuwa ga al'umma don ya kai har ya zuwa shugabanni na siyasa. To an ce to amma da ya taƙaice, barin takaita in dunkule. Akwai mafita. A yau ba wani mai jin daɗi a yanzu, ba duk wanda ya ce ba shi cikin zulumi kawai dai ƙarya ma yake, ba ma zan ji tsoron shi ba. Tunda an kai ma shugaban ƙasa hari, kai kuma kai waye, kai awa? Ba wanda ya wuce. Darajar naira mu ta karye, farashi komai kawai ya ɗaga, albashi ba a ƙara ba, ga yunwa, manoma an hana su su yi noman hankalinsu kwance, taki ya yi bala'in tsada. Sannan kuma bugu da ƙari, bayan an hana mi noman kuma kiwon ma an hana mi. Ku ban sani ba, anan ƙila raguna da sauƙi. Ni da na je kasuwar da aka nuna min ragon 130,000, gani ne idan bi da shi ta bayan gida, ina jin kunyan wuce da shi ta ƙofar gida. Wallahi tallahi. To ni mafita kawai na so in ba, ni ba kowa zan ce mu komai ba, ni ba zan zagi shugaban ƙasa ba, ba gadon mu ba ne, ba zan zagi gwamna ba, ba gadon Izala ba ne, ba zan zagi ciyaman ba, ba mu gada ba, amma mun gaji mu gaya musu gaskiya. To amma yanzu kamar ina fito na fito da shugabannin Izala ne, ga mai tsayarwa ya tsaya, ni kuma gashi na ki tsayawa, ba zai yiwu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Kukan kurciya.
Eh. Allah ya saka da alkhairi. Eh. Allah ya saka da alkhairi. Wato an ce ɗan kaɗan ya fi ko kaɗan. Ko?